Fi ka mutunci. Ya kai ministan harkokin wajen Najeriya, wallahi ka yi a hankali, wallahi ka yi taka tsantsan, ka kiyaye wani abin da a sa ka yi shi, gara ka ɗauki mukamin ka aje musu ka dawo gida da mutunci, ya fi maka mutunci. Don haka ka fito ka ce wai Donald Trump ko ƙasar Amerika da yawunku ne suka kawo hari jihar Sokoto, da izininku, ku kuka yadda, kun ma haɗa ƙarfi ne, sai ka ce uban wa za a yaƙa? Ai in za a yaƙi ku ya cancanta a yaƙa, don ba mutanen arziki ba ne ku. Abin da ya haifar da bala'in da muke ciki, administrative and financial corruption behind insecurity and all the problems we are facing in Nigeria. Rashin tsari da rashin gwamnatin arziki ta ƙwarai ita ta haifar da bala'in da ake ciki a Najeriya. Kuma idan ba ku gyara ba, bala'in sai ya wuce haka. Haka kawai bayan Allah suna kwance a gida, ku je ku kira Amerika a jefa musu bom. Wai tambayar da za mu ma Tinubu mai gidanka, ka tambaye mana shi, ba musulmai suka zaɓe shi ba? Ya ci zaɓe a jihar Filato. Tinubu ya ci jihar Filato ne? Jihar Nasarawa bai faɗi ba? Duk inda kai a Lagos ma bai faɗi ba? Waɗanda kake jefa ma bom a yau, ai su suka zaɓe ka. Ashe ku kuka kira Donald Trump ya jefa bayan Allah bom da sunan wai kuna neman abin nan bandit saboda ƙarya. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku sani cewa duniyan nan ta riga ta ƙare muku, ba abin da ya rage muku sai tike ƙarshen al'amari kuke. Ka duba yadda hankalin mutane ya tashi, suka shiga wani hali. Kana zaune kawai a jeho maka bom, wai ana neman 'yan ta'adda. A ina 'yan ta'addan suke? Ku je inda suke. Kuma waɗannan 'yan ta'adda a Najeriya ba su gagari sojojin Najeriya ba, kai dai akwai lauje cikin naɗi. Ba faɗan za a yi ba, kuma ba da gaske ake ba. Mun faɗa, mun ƙara, mun maimaita, idan da gaske ake yi da abin bai kai haka. Saboda munafuncin gwamnatin Najeriya, da aka yi juyin mulki a wata ƙasa, minti nawa kuka je kuka kwato mulkin kuka maida mai mulkin? So nawa ma kuka yi haka? Ashe kuna da ƙarfi, ashe kuna da jirgi, ashe kuna so ku yi faɗa in kuna so ku yi da gaske. Bai yiwuwa a ce arewa ba mu zaune lafiya, kudu ana zaune lafiya. Duk bayanin da za ka yi min ba zan gane ba. Da kudu da arewa ba ƙasa ɗaya ba ce? A ina waɗannan mutanen suka ci zaɓe? Inda gwamnatin yanzu ‘ya'yan arziki ne a cikinta, bai kamata a wulaƙanta arewacin Najeriya ba. Duk da an yi wa jama'a bayani, amma saboda kun kira musulunci mayaudara, maha'inta, maƙaryata, kun kira musulunci, wani ya je zaɓe saboda musulunci da shi da matarsa da 'ya'yansa, yana ganin ma abin da yake yi jihad, wai jihadi yake yi, musulunci zai nasara. Sai gashi ana cin mutuncin musulunci a inda yake daular musulunci, daular Usmaniyya. Mu musulmai ba ma tare da shigowar Amerika Najeriya ko ɗaya, ba mu da buƙatar Amerika. Idan da yawon mu kuke, ku bari. Bahaushe ce ala wadaran naka ya lalace. Ashe mun ɗauka Donald Trump ne maƙiyinmu, ashe gwamnatin Najeriya ke ce maƙiyar musulunci, maƙiyar al'umma, mai faɗa da musulunci, kuma kin zo kin shigo rigar musulunci, kun ci zaɓe, ku zo kuna cin mutuncin musulmi. Wai 'yan ta'adda, mutum nawa ne zai yi wa'azi ku bi shi gida ku kama? Amma ga Bello Turji yana yin live a TikTok, ko ba haka bane? Yana live a Facebook. Dukkan 'yan ta'addan nan suna live. Wai kwanan nan sun fito saboda ƙarya, wai za su rufe shafukan 'yan ta'adda. Dama kun san da shafukan kuka bar su, yanzu ne za ku rufe? Hai malam mara kunya. Shi yasa Annabi ya ce idza lam tastahi, idan baka da kunya, Annabi ya ce ka aikata abin da kake so. Allah ya gyara zuciyarmu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafarar Ubangiji. Allah ya tsare mu da sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi, baka samun wanda zai batar da shi.
Wanda Allah ya batar da shi, baka taɓa samun wanda ainihin zai kimtsa shi. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, lalle mafi girman dalili da ke nuna cewa al'umma ta kusa zuwa ƙarshe kuma azaba ta kusa ta sauko ga wannan al'umma, idan aka samu yawan masharranta a cikin al'umma, masu sharri suka yawa, fasikai suka ƙaru, sharri ya yi ƙarfi, to sunnar Allah ce ya mu'amalanci mutane da irin abin da suke mu'amalantar Allah da shi. Wannan sunna ce ta Ubangiji. Idan mutane suka ji tsoron Ubangijinsu, sai Allah ya saukar musu da ƙofofin albarka. Allah ta'ala ya ce, walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Da mutanen wani gari, da mutanen Najeriya misali, za su ji tsoron Allah, su kiyaye Allah, su bi dokokin Allah, Allah ta'ala ya ce da mun buɗe musu ƙofofin albarka daga sama. Sai dai kai co, sun ƙaryata Allah, al'amari ya kwance, ba su ji daɗi ba. Allah ta'ala ya ce da mutane za su daidaita akan hanyar da Allah ya ɗora su, Allah ya ce da mun shayar da su ruwa mai daɗi. Babu ko shakka, idan mutane suka fanɗare wa Allah, suka fanɗare wa Ubangiji, Allah zai wulaƙanta su, ya ƙasƙanta su kamar yadda muke gani a yau. Saboda ƙasƙanci, wani mai cin alade wanda baya wankan janaba, baya kalmar shahada, a ce shi ake tsoro, ya shigo ƙasar ku ya yi cin mutunci ya wuce, babu abin da za ku iya yi. Babu ko shakka, idan bayi suka yi wa shari'ar Allah tawaye, suka fanɗare, suka ƙi bin umarnin Allah, azaba tana zuwa musu ne ta inda ba sa tsammani. Allah ta'ala ya faɗi aya ta 112, a cikin aya ta 112, idan ka je Suratun Nahali, Allah ta'ala yake cewa, wa daraballahu masalan qaryatan. Allah ya buga mana misalin wani gari, kanat aminatan mutma'inna, garin lafiya lau, gari ne cikin natsuwa, gari ne a lafiya ba rigingimu. Eh, kowa ba in ana zafi sai ya kwana a waje. A da ana kwana a waje, yanzu ka kwana mai in ka isa. Kanat aminatan mutma'inna, gari ne cikin natsuwa, a natsake, ya atiha rizquha ragadan min kulli makan, arziki ta ko'ina, ga abinci, ga noma, ga kiwo, ga al'umma, ga arziki. Ana nan, fa kafarat bi an'umillahi, dokokin da Allah ya gindaya wa garin sai suka sa kafa suka shure su, suka yi watsi da su. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i, aiko sai Allah ya yafa musu rigar yunwa, ma'ana Allah ya sako musu yunwa. Abinci yayi arha amma ba kuɗin saya. Abinci yayi arha amma ba kuɗin saya, domin an shigo da abinci saboda campaign. Eh, dama mun faɗa, idan aka kusa zaɓe za a je a gyara hanyar Kaduna faka-faka, eh, domin ɗan wannan yankin su ce an mana aiki. Aikin da aka ba da kwangilar shi ya kai sau 5. Hanyar Kaduna an ba da kwangilar ta ya kai sau 5 saboda bala'in sata. Najeriya gidan sata. To gaji, za a gyara wannan hanya don a ja hankalinku ku ƙara zaɓa. Za a je a siyo abinci daga waje a kawo, ku gan shi baje-baje a kasuwa, ku ƙara zaɓa. Jikinku zai gaya muku. Eh, to kaji, ba dai kwaɗayi ba, Bahaushe ya ce mabuɗin wahala, kwaɗayi mabuɗin wahala. To kaji, kuma abin hadda malamai. Allah ya sa wannan karan malamai za su ji kunya su kama bakinsu. Allah ya sa malamai za su ja girmansu. Eh, al'umma ku tana shan wahala, iyayenmu malamai, al'umma suna jin jiki. Kada a zagayo a sallame ku, ku sai da al'ummarku bi samanin baksin darahima ma'adudatin, a ba ku wasu ‘yan daloli da wasu ‘yan nerori, ku ba da al'ummarku a saya, a ci gaba da ɗanɗana mata azaba na wasu shekaru masu zuwa. Kuma haka za a yi. Idan mutum a tenuwarsa ta farko bai ji kunyar wulaƙanta waɗanda suka zaɓe shi ba, malam, in ya tsallaka tenuwa ta biyu, sai dai ka ce fal hijratul hijra, sai dai kowa ya ƙaura. Allah ya sa 'yan Nijar za su karɓe mu. Eh, to kaji, Don haka al'ummar ta yi watsi da dokokin Allah, fa azaqaha Allahu libasal ju'i. Allah ya fa mata rigar yunwa. To kaji, mutum nawa ne ke cin abinci sau uku a rana yanzu? Cewa da dawa ne. Wal khawfi, ana cikin yunwa sai ga tsoro, bima kanu yasna'un, saboda abin da suke aikatawa. A yau dai malam, ka san muna cikin yunwa, muna cikin tsoro, muna zaune sai ga wannan arne Donald Trump, shugaban 'yan ta'adda, la'anatullahi alaihi. Donald Trump ɗan ta'adda. Idan kana neman terrorist, to Donald Trump wanda yake haɗa kai da Netanyahu shine babban ɗan ta'adda. Eh, Donald Trump ba ɗan ta'adda ne. To kaji, duk kisan da ake a Falastinu su suke ba da makami da kuɗi da abin da za a yi shi. To kaji, a to bayan ta'addan ba ne ai, ko ka faɗi gaskiya ko kada ka faɗi, mutuwa sai ka yi ta, ko ba ka ba? Yawwa, duk abin da ake tsoro ba mutuwa ba ne? To ai ta kusa. To kaji, eh, ko da a ce malam wane ya matsa mana, ku gama da shi, eh, zai je ya jira ku ne. Shekara 20 zuwa 30 za ku je ku samai, za a haɗe. Ai ba dogon magana ba ne. Da shi Donald Trump ɗin da shi wannan tsohon na nan, duka waye bai kai shekara 70 ba? Ai duka suna ƙaba ƙausai ne au adana min al-maut. Kowa kusa yake da mutuwa. Ina ma da za ka yi kanka abin kirki ka kuɓuta a lahira. Malam, lahira idan ka sha za ka sha kallo, in baka sha ba ko za a sha kallon ka. Allah ka gyara zuciyarmu. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: "Nahnu qaumun adilla." Umar ya ce mu mutane ne da ƙasƙantattu, muna cin mushe, muna aikata alfasha, muna yanke zumunci. Fa a'azzana Allah bil Islam. Allah ya kawo musulunci ya ɗaga mu duniya, muka zama mu ne super power saboda yi wa Allah biyayya. Fama amabta gaina al-izzata bi ghairihi. A duk lokacin da muka fita daga tsare-tsaren musulunci, muka je wajen musulunci neman girma, muka je wajen turawa muka durkusa, azallana Allah, sai Allah ya kaskanta mu, sai Allah ya wulaƙanta mu. Malam, me kake gani a yau? Yau fa an wayi gari yan fim daga Indiya ake buɗe musu ƙasar Saudiya suna shiga su fasikanci. Kwanan nan wata mawaƙiya nonanta a waje a Saudiya, mawaƙiya nonanta a waje, ta je Saudiya za ta program, nono a waje, ta sa kaya ya matse ta, komi kana gani, tara mafatinaha komi. Ta tsallaka ƙasar Saudiya, ana mata maraba, ana mata sannu da zuwa. Kai malam, an yi asarar 'ya'ya, 'ya'yan ƙwarai sun mutu. Eh, yanzu saura 'ya'yan kalace-kalace, 'ya'yan titi. Allah ya tsare mu. To kaji, ba dai kwaɗayi ba, ba uwayensu sun auro turawa ba, ba Yahudawa suka auro ba. Malam, ɗan da ba Yahudiya ta yi tarbiyyarsa, ai dole ya zama ɗan iska, ko da ya sa alkyabba, ɗan iska ne dai. Ato alkyabba tana mai da mutum mutumin kirki? Inna Allah la yanzuru ila suwarikum, Allah bai kallon surorinku, duk ba shi yake kallo ba, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Umar ɗan Khaɗɗabi, ga treasury, gidan kuɗi a cike. Umar yana da riga mai faci kan faci, faci kan faci. Shi yasa ai da turawan suka turo delegate a zo a ga wai mutum ne yake ɗanɗana wa Turai gaba ɗaya azaba. An ce wani mutum ne cikin Sahara, kai mu je a gano shi. Waɗanda suka zo ganin Umar ɗin aka ce, wa kuke nema? Suka ce sarkin musulmi, Amirul Muminina. Ku gangara can gangare za ku gan shi. Suka gangara suka duba, ba kowa sai wani mutum kwance a ƙasa, ba ma kan shimfiɗa ba. Suka tashe shi, malam, ko ka san Umar ɗan Khattabi, Amirul Muminina? Ya ce Umar ɗan Khattabi dai ni ne Amirul Muminina, kuma su suka faɗa wai ni Amirul Muminina ne. Ɗaya daga cikinsu ya ce hakamta fa'adalta fa'aminta fanimta, ka yi hukunci, ka yi adalci, ka samu natsuwa, har gashi kana bacci ba ka tunanin wani ya kawo ma hari. Idan akwai ɗan majalisar da ya haifi cikin uwarshi, ya je garinsu ba security. Idan akwai ɗan majalisa, kwanan nan ba ɗan majalisa ba ne yankin Ɗan Sadau aka naɗa mai ɗan banzan kashi.
Wani ma a Kaduna jiya na hango shi ana nakaɗa mai duka. Dama abin da muke magana kenan, kar a zo nan wurin. Matasan nan kullum cewa muke su yi haƙuri. Kai, za a wayi gari wannan huɗuban ma ba za ta yiwu ba, sai dai kowa ya koma gefe ya zauna. Ai to an kusa zuwa gurin. Ana nakaɗa ɗan banzan kashi, ba dole kai shiru ba ka tayo ta kanka. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka manzon mu Annabi Muhammad ya ce babu mutanen da za a ci gaba da aikata saɓo cikinsu, hum a'azzu, su suke da ƙarfi, suna da fawa, wa aktsaru, Annabi ya ce su suka fi yawa a ƙasar, amma ana saɓa wa Allah a ƙasar suna kallo, summa lam yughayyiruhu, ba su canja ba saboda lalacewa, illa ammamahumullahu ta'ala minhu bi iqab, face sai Allah ya game su da hukuma. Wannan abin da ake wa Allah ba a gani ne? A cikin wannan yunwa fa, a cikin wannan talaucin fa, a wannan bala'in da ake fa, aka samu wani gwamna ya siyo mota miliyan 600. Kuma wannan fa ya ce yana da hankali. Al'ummarka da yunwa za ta kashe ta. Kai wallahi miliyan 600 ko da adda ka saiwa al'ummarka sa kare kansu. Al'ummarka tana fama da yunwa, wai motar nan ina za ka da ita? Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, wai amma a haka ma wani na cewa a daina hisba, a daina shari'a. To idan aka daina hisba, ai bala'in sai ya fi haka. Dama sunnar Allah ce a bayan ƙasa, idan al'umma ta sake wa rayuwarta akala, mutanen da suke ahli taraf, wato wanda suke ‘yan wadaƙa da saɓon Allah, suka sake wa sha'awa da jin daɗin duniya, aka yi ta aikata zunubi, rumuzun nas wa kibaruha, wato manya da waɗanda suke masu faɗa aji, ba makawa sai Allah ya kawo ma wannan al'umma wulaƙanci da azaba nan kusa ko nan gaba, amma azaba za ta zo. Allah ta'ala ya ce, wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muka yi nufin halakar da wani gari, to ga yadda ake yi, amarna mutra fiha, sai mu ba da dama ga waɗanda suke ‘yan wadaƙa, ‘yan jin daɗi, fa fasaqu fiha, a yi ta fasikanci, a yi ta saɓawa Allah, a yi ta yadda aka ga dama, a kashe kuɗi, a shirya ƙwarya ƙwaryan biki, kaza fara, kaza ja, kaza koriya, shinkafa kala-kala, kaza kala-kala. Wani yana can yana juyi, yunwa za ta kashe shi. Wa'annan suna nan suna fasikanci, suna cin abin da suka ga dama. Allah ya ce sai mu ba da dama su ta yi, sai laifin ya taru, sai abin da suke yi ya yi girma. Fa haƙƙa alaiha alƙaulu, hujja uƙubar Allah ya tabbata akan wannan gari, fa dammarnaha tadmiran, sai mu watsa garin, sai mu tarwatse shi tarwatsewa. Ba ku da labari ne? Wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh, wato ƙarni nawa muka halakar bayan shuɗewa Annabi Nuhu. To wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira, wato khabiran basira, Ubangijinka ya isa ya zama mai ba da labari, mai gani da duk abin da al'ummomi suke aikatawa. Babu ko shakka wulaƙancin da ake yi a Najeriya, asibiti ba magani, ƙasa babu tsaro, titi babu zaman lafiya, ba inda za ka tsoma ƙafa ka ji kana nan safe, sai dai kawai in ka ga ka koma gida. Haka dai muke rayuwa. Wai saboda munafunci fa, wani gidan talabishin da ake ce ma Channels TV, Channels TV, wai da suka tashi reporting abinda aka samu na bomb blast a Borno, sai suka ce wani abun fashewa ya fashe a Borno a daren Kirsimeti. Kamar kai, wai abun fashewa ya fashe a Borno a daren Kirsimeti. Wanda ya ji wannan magana sai ya ɗauka Kirista aka kai wa hari ana gobe mai Kirsimeti, don kada su ce bom ya fashe a masallaci an kashe musulmai, sai suka kauce. To so nawa muke gaya muku a karatu, ku yi midiya. Midiya ba wasa ba ce, dokin mai baki ya fi gudu, amma kun kasa yi. Musulmi ba su da midiya sai zagin juna. Abinda muka iya kenan, zagin juna.
Idan da muna da gidajen talabishin, wani wulaƙancin ba za a yi mana shi ba. Dama 'yan jarida Arewa guda ɗaya ce, Gaskiya Ta Fi Kwabo, aka saida ta, aka koma kwabo ya fi gaskiya. Kaji na baya suka haƙura da jin daɗinsu, suka yi mana gidajen jaridu, suka yi mana asibitoci, suka yi mana jami'o'i. Yau an kasa riƙe asibitocin ma, an kasa riƙe jami'o'in ma. Wai kana ɗan Arewa a baka tallar ƙarya, ka zo kana ta wai ku kuka ba Amerika dama ta kawo hari. A ƙasar nan ne fa sojoji ba su taɓa yin kuskure sun kashe Kirista ba, sai dai a kashe Musulmi, 'yan maulidi, gidajen mutane. Tun da ake kai hari a gwamnatance a kuskure, kamar yadda suka yi ƙarya, don mu wance ƙarya ce. Duk harin da ake kaiwa a kuskure, a Arewa kaɗai ake kuskuren nan, Arewa banda kudu, a Arewa ma kuma akan Musulmai. Wallahi ku yi duk abin da za ku iya, wannan al'umma ta Annabi Muhammad wallahi sai ta kai ƙarshe. Ba za ku iya ƙare wannan al'umma ba, za ku iya ba. Ku yi abin da za ku yi, amma wallahi ba za ku iya ba. Amma abin da ya fi ba mu takaici, waɗanda aka zaɓa da sunan Musulunci fa aka yi amfani aka zaɓi waɗannan. Ko da dai ai abin da Bahaushe ya ce, ko da ba ka da kyauta to ka ba mai baka. Eh, ko ba mai kyauta ba ne kai, ka ba mai baka. Bai yiwuwa a ce mutane su tsaya rana su yi wahala su zaɓe ku, a ce wannan ne sakamakonsu. To kaji, kuma ko gobe Musuluncin nan sai an jingina ku da shi. Yanzu dai an gano kaso 70% na mukaman da aka bada a gwamnatin Muslim Muslim, waɗanda ba Musulmai ba aka ba. Kura da shan bugu, gardi da amsa kuɗi. To amma bar mu mu zauna lafiya ya gagara. Ƙarya iri-iri, za a taru a gaban Allah. Eh, ka zo da lauyoyinka a gaban Allah. Ba sun iya aiki ba? Ka zo da lauyoyinka, za ka gan su tsirara, lauya ba wando ba riga sai loɓa. Ran nan ba sakin layi, babu cikin baka ba wajen baka, ƙarya ta ƙare. Allah ka gyara zuciyarmu. Abinda ake nufi bil mutrafin, wayanda suke ‘yan wadaƙa, hum ahluz za'ama, su ne shugabanni, wal wujaha, masu matsayi, wa rumuzun nas, fitattu cikin mutane, wa kubara'ahum, da manya, wa sadatuhum, da shugabanni, allazina biyadihim maqalidul hukum, wanda gwamnati ke hannunsu, su ke gwamnati, yadda suka ga dama haka za a yi, yadda suka dama haka za a sha idan duniyar ta ƙare, yadda mala'ikan mutuwa ya dama haka za su sha. To kaji, al'amura wa idaratul umuri wal mutasarrif fil bilad, suke tafiyar da al'amura, suke tsari a ƙasa, su yunwatar da wanda suka ga dama, su ɗora ma wanda suka ga dama wahala. Haka dai suke yi. Yanzu dai muna tsallakawa Januwari, sata sai irin wadda ka gani. Wai wani abu ne ake kira tax reform bill, wani salo ne na sata aka fito da shi yadda za a ƙara talauta al'umma. Duk da na ga wani a gidan talabishin yana ƙoƙarin bayani, yana cewa ba ku gane ba ne. Ba za mu taɓa ganewa ba. Eh, ai ba za mu taɓa ganewa ba. Ka buga turancinka, ka gama interview, ka zaga ka karɓi abin da za su baka. Duka dai za a haɗu gaban Allah, da azzalumi da wanda ya kare azzalumin, duk gaba ɗaya idan an haɗu gaban Allah. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Eh, wai yana ganin ba ma jin turanci ne yasa ba mu gane ba. Gaskiya ba ma ji, kuma ba za mu taɓa ganewa ba. To kaji wannan haraji, Allah ka mai da harajin akan wanda ya kawo shi. Kaji, Allah ka ƙwace mu daga hannun azzalumai waɗanda suka lalace. Wa ha'ula'i fil ummati kufur, kuma suna da yawa cikin al'umma. Fal hukamu dugat, masu hukunci a ƙasa azzalumai. Asibiti ba magani, amma suna sayan mota mota. To kaji, ai tunda na ga an ce gwamnati sabuwa ta zo, ga bashi an narka a gwamnatin baya, amma na yanzu yana ku sai mun jirgin ruwa na sama ma ku sai mun. Na ce to wannan tafiya za a ga bala'i. Jirgin ruwa kama kwado.
Ni za ka yi da jirgin ruwa? Ka tsufa. Ni za ka yi da jirgin sama? Ina za ka? Al'umma kana fama da yunwa. Ka duba shugaban ƙasar Nijar, abin sha'awa, shugaban ƙasa ya tsaya a kan titi, yara ƙanana, ya goya wannan, ya yi wasa da wannan. Shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani. Malam, idan baka cuci mutane ba, baka tsoron shiga cikinsu. Amma idan ka cuce su, idan za ka bi ta Airport Road ka hau jirgi, yadda ka san za a yi yaƙin Badar, ko ina an tare. To ai macuci ne zai wuce, azzalumi. A ba shine matsalar ba? Ai matsalar kenan, makaryaci zai wuce, yayi ƙarya ta fa ƙirga buhu buhu. Haka suke. Al'umma tana cikin yunwa. Kar kai fatan ka je asibiti yanzu, sai a ce ma ba gado. In kuma ka zagaya ka ba da wani abu, sai a ce gadon ya samu, yanzu an tashi wani, zo ka kwanta. A wannan ƙasar. Amma a haka mutum zai casta kuɗi ya sai abin da ya ga dama. Lokacin da wannan gwamnatin ta zo fa, ana bin Najeriya kusan tiriliyan 50, yanzu mun kai tiriliyan 150 a bashi. Kuma abin da aka faɗa cewa fa aka yi, idan an cire subsidy za a daina cin bashi. Ko a satin nan an ciyo bashi. Tun muna jin haushi ma har mun daina jin haushi. To kuma wai bashin ma bai isa ba, sai an ƙara mana mai haraji. Yadda ka san masu laifi. Kai, ƙasar nan ko da 'yan kama wuri zauna ne, mu ba 'yan ƙasar nan ba ne, mun cancanta a raga mana haka nan. Ba tsaro, ba abinci, babu lafiya, ba komi, amma a haka ba za a ban mu ba. Ku ci gaba. Ku kaji wayanda suke masu al'amura a hannu sun zama mufsidun, lalatattu. Wal ulama'u, malamai, layi ya biyo ta kanku. Almudilluna, masu ɓatar da mutane. Malam, in za ka yi magana akan azzalumai, ka duba farin gemu da Allah ya baka. Annabi ya ce a girmama mai farin gemu. To shi ko mai farin gemu ya girmama kansa shi ma. To kaji, bai yiwuwa kana malami ka riƙa kare ƙarya, ba daidai ba ne. Idan yara suka zage ku, sai ku ban mu da faɗa da su. Kullum cikin faɗa nake da matasa a social media akan sun zagi malamai, amma fa zagin kuma na gaskiya ne, kawai dai sai rai ne muke yi muna karewa. Amma dan malam ya sauka layi. Wa arbabul amwal, masu dukiya a hannu sun zama fasidu. Fa'ulai kulluhum, kaga waɗannan malamai, wallahi bai yiwa malami ya ɗora rayuwarsa kan rayuwar irin waɗancan mutanen face ya ɓace. Tun asali kada malami ya ɗora rayuwarsa kan tsadar rayuwa. Ya kamata mutum ya wa kansa limit. Idan ka ɗora rayuwarka akan rayuwarsu, duk inda za ka kai ma a jirgi za ka, duk inda za ka irin motarsu za ka hau. Malam, yadda suka yi sata haka za su san maka, in ba haka ba, ba za ka tsallake ba. To Allah ta'ala ya ainihin gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, saboda yanayin lokaci, abun sai dai a tsakura, ni ma abun baya mun daɗi. ‘Yan uwa masu imani, jagorori, shugabanni, zuwa ma za ka samu su ne dai lalacewa take a cikinsu. Shi yasa shugabanci, Allah ya baku shugaba na ƙwarai, Ibn Taymiyyah ya ce ya fi aite muku ruwan sama. Shugaba guda ɗaya na ƙwarai ya fi ruwan sama, albarkar shugaba na ƙwarai. To kaji, lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, muna cewa Nijar an shiga uku, sun shiga juyin mulki, sun koma hannun soja, sai ga sojan yana tausayin su. Mu ko fararen kaya suna gasa mana aya a hannu. Yau da wannan sojan General Abdurrahman Tchiani na Nijar da zai shekara 10 akan mulki, Nijar sai tawa Najeriya fintinkau a tsaro, a ci gaba da komi. Ya fatattaki Turawa, ya tasa ƙeya Faransa, ya yi waje da su barayi. Malam, ka roƙi Allah ya baka ‘ya'ya masu zuciya irin waɗannan. Kar ka roƙi Allah ya baka lalatattu irin waɗannan. Eh, kaji Allah ta'ala yake cewa man yuridil hayatid duniya wa zinataha, wanda ya nufaci duniya da ƙyale-ƙyalenta, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu ba su abin da suka nema, abin da suke so, ba za a toye musu ba. Duniya ba ga kugata. Sai dai ulaika laysa lahum fil akhirati illa an-nar, ba abin da za su samu a lahira sai wuta. Kai, ko mutanen masallacin nan suka yi layi, kowa yana bin ka naira naira, a lahira baka shiga uku ba? Ko mutanen masallacin nan ne, bare 'yan Najeriya gaba ɗaya.
Ni ban ji zafin wanda suka ƙi yafe wa shugaban ƙasan baya ba, ban ji zafin su ba. Eh, a to ai haƙƙin su ne. Eh, wa habita ma sana'u fiha, abin da suka aikata ya lalace, wa batilun ma kanu ya'malu. Man kana yuridu al'ajilata, wanda yake son yar gaggawa, a bashi yar mota, a bashi dan gida, a bashi kaza, a bashi kaza. Allah ya ce ajjalna lahum fiha ma nasha'u, dan abin da muka so za mu ba su, liman nuridu, ga wanda muka so, ƙarshe kuma dai wuta za a koma. Don haka yan uwa, mu kiyaye. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce mal faqaru aksha alaikum. Annabi ya ce ba talauci nake ji muku tsoro ba, walakin aksha an tubsata alaikum ad-dunya. Annabi ya ce tsoro na a sake muku duniya, a buɗo muku kuɗi fala-fala, kamar yadda aka buɗe ma waɗanda suka zo kafin ku duniya, fatanafasu fiha, suka yi ta wato munafasa, suka yi ta gasa, suka yi ta gasa, fatuhulikakum, duniyar ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da waɗanda suka zo kafin ku. Wallahi jama'a, a sakewa al'umma kuɗi su yi ta wadaƙa kamar yadda ake gani ba shi ne alkhairi ba. A yi amfani da kuɗin a gina wuraren da za su amfani kowa, wuraren neman ilimi, wuraren neman lafiya, wuraren koyon sana'a, wuraren inda zai taimaki ƙasar. Amma ina, al'umma tana jin jiki. To kaji, a yau fa mun zama ba mu bincike, ba mu tsayawa mu tambaya kuɗin da ya zo hannuna halal ne ko haram. Ba dai na samu kuɗi ba, ya ki halal, ya ki haram. Alhalalu ma halla biyadi, wai halal shi ne abin da ya faɗo hannuna, duk abin da ya faɗo zan ci shi. To kaji, demokradiyya, demokradiyya kayan sharri. Allah ka rushe demokradiyya, Allah ka sa a daina demokradiyya. Yawwa, kaji, mu dai demokradiyya ta kashe mu, ta kashe mutanenmu. Ba mu san iya mutumin da aka kashe mana ba dalilin zuwan demokradiyya. Ta talauta mutanenmu. A siyasa ne kadai za a cinnawa kasuwa wuta saboda a ba da kwangilar yin wata, wani ya karye kenan, shi da tashi sai dai filin alkiyama, kuma da ganga aka cinna mata wuta. Kai, dan siyasa mugun bawa, sai dai idan ya gyaru. Kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. An samu yaɗuwar ɓanna dalilin zuwa azzalumai da miyagu. Ba wai musulunci yana kira ba ne ku daina ci, ku daina sha. A'a, ku ci ku sha, ku dan more, amma ku yi tunanin gobe akwai bayani. Abinda za mu rufe da shi na ƙarshe, wato duk waɗanda suka zama 'yan sakewa duniya akala, waɗanda ba abin da ke gabansu sai dai a ji daɗi, a ɓata dukiya, a wulaƙanta abin da za a wulaƙanta, kamar dai abin da ke faruwa a Najeriya a yau, minas sada, minas sasa wal qada, daga jagorori. Za ka iya ganin misali a fili a wasu jihohi, kai ka ce ma ƙasar gaba ɗaya, min ijtima'il qadati, yadda manya suke taruwa li aqdi qiranin, wani lokaci su haɗu wurin ɗaura aure. Idan ɗaurin auren na mai ƙumba susa ne, sai ka ga an ce sabon gwamna kaza, tsohon gwamna kaza ya zo, kai shugaban ma kan shi ya zo wajen, saboda wanda za a yi auren nashi yana da ƙumba susa. Da haka za su taru ɗaura aure ko wani biki, au tajamma'un siyasiyin, ko wani taro na siyasa. A ina matsalar take? Ana kashe mutane huna wa hunak, nan da can ana halaka al'umma, su ko suna taron siyasa a can ko a jikinsu. Wannan kashe mutanen da ake yi a arewa dole ya tsaya, kuma kashe musulmai da kashe kirista da ma kashe kowa, mu abin da muke magana, babu dalilin da za a riƙa kashe mutane kawai kullum sai an kashe ɗan adam a Najeriya. Wannan abin bai daidai da hankali ba. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka ne yadda ake bayyana saɓo yadda aka ga dama, idan ka je kafafen sadarwa, wallahi sai dai ka kashe wayar ka, ranka zai ɓaci, abin ba daɗin kallo. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce kullun nasi mu'afan, duk mutane za a yafe musu, amma waɗanda Allah ba zai saurare su ba su ne masu bayyana saɓo a fili. Allah ka tsare mu, ka gyara zuciyarmu. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, muna kawo ƙaran Trump da shugabannin Najeriya akan jeho mana bomb. Duk wanda yake da hannu da yardarsa aka jeho mana bomb, Allah ka jefa mai masifa. Duk wanda da bakinsa da yawunsa Da hannunsa aka jefa wa bayin Allah bom. Allah ka jefa mai masifa gidan shi. Allah ka tsare al'ummanmu daga sharrin waɗannan mutane. Allah ka tsare al'ummanmu daga bala'in waɗannan mutane. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Wanda yake nufin mu da sharri, ya Allah, mu ba mu san shi ba, amma ya Allah, kai ka san shi. Ya Allah, kada ka bari su zauna lafiya. Allah ka bullo musu ta inda ba sa zato da inda ba sa tsammani. Wanda ya hana mu zaman lafiya a arewa da dukiyarsa da lokacinsa da iliminsa da sakacinsa, Allah ka hana mu shi zaman lafiya. Wannan yanki namu, ya Allah, an cutar da mu da yawa. Muna kawo kuka gare ka, ya Allah, muna masu tuba. Ya Allah, kai mana maganin al'amarin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaykum. Ila salatikum yarhamukum.